Abubuwa da ya kamata ka fahimta lokacin da mace ta rabu da kai. Abubuwa da ya kamata ka fahimta lokacin da mace ta rabu da kai. Na farko, lokacin da mace ta rabu da kai, kafin mace ta rabu da kai, su mata suna da abin da ake nufi a Turanci intuitive ability to know something without being told. Ita mace ba wai rana ɗaya take rabuwa da kai ba, a'a. Za ta iya rabuwa da kai shekara ya wuce, wata 3, wata 6, baka sani ba. Saboda su mata, za ta iya yiwuwa tana soyayya da kai amma ba kai za ta aura ba ko kuma ba kai take so ba. Saboda me? Ba ta so ka gane. Sai lokacin da ya zo, lokacin aurenta ya zo ko ya kusa, nan ne za ta fara nuna maka lalle akwai alamomi za ta rabu da kai. Shi ya sa maza da yawa ba su gane cewa ba yana soyayya da mace amma bai san cewa ba ta ɗauko hanyar rabuwa da shi, bai sani ba. Yadda za ka gane idan mace ta rabu da kai, farko idan mace ta rabu da kai, you understand, kuskuren da maza suke shi ne sai ya koma yana kiranta, yana roƙonta, "Ni me na miki ne? In na miki kaza ki yafe min, duk abin da yake so zan yi miki." Already ta riga da ta yi making mind ɗinta cewa za ta rabu da kai. Amma mafi yawa maza ba su gane ba. You understand? Kuskuren da yake faruwa kenan. Ko da a ce ta ce za ta ƙara dawowa, ko da ta yi deciding cewa za ta dawo, ta dawo ku ci gaba da soyayya, ba za ta kalle ka da mutunci ko da daraja ba. Mutuncinka da darajanka ya zuba by 70 to 80 to 90%. Saboda me? Ta ce ta rabu da kai amma kai kana ta roƙonta, kana ta roƙonta. To wannan zai sa mata cewa ko da a ce ta dawo, zai zama na cewa ba ta ringa kallon ka da daraja ko da mutunci ba. Saboda me? Ka zub da wannan mutunci da darajanka. Ya kamata ka gane cewa duk lokacin da mace ta rabu da kai, idan ta rabu da kai, a tunaninta tana tunanin cewa ta samu wani wanda ya fi ka, you understand? So ta koma tana soyayya da shi, you understand? Lokacin da yake zuwa gunta baka sani ba. Lokacin da yake chatting da ita a WhatsApp baka sani ba. Lokacin da ya siya mata waya baka sani ba. Lokacin da ya tambaya a gidansu baka sani ba. Tana ɓoye maka because su mata suna da hikima, suna da zurfin ciki, suna da ɓoye abu. Ita mace ba kamar namiji ba ne. You understand? Shi yasa za ka ga cewa mace yana ba da wahala ka ga cewa tana posting ɗin saurayinta a WhatsApp story nata ko kuma ta ringa bayyana saurayinta wa mutane su sani. Mace yana ba da wahala ta yi haka. Ita mace tana ɓoye saurayinta ne. Saboda me? Saboda ba namiji ɗaya take nema ba. Tana nema da namiji biyu zuwa uku. Mamanta, antinta, ƙawayenta duk sun sani amma kai baka sani ba saboda suna da zurfin ciki da ɓoye abu. Because mata suna da support group. Su waye ne support group ɗinta? Mamanta, ƙawayenta, antinta, duk support group ɗinta ne. You understand? Shi kuma namiji bai da support group. So a lokacin su sun sani amma kai baka sani ba. Yana zuwa gunta hira, maybe yana zuwa gidan sistanta hira, a can suke haɗuwa ko gidan antinta baka sani ba. Maybe tana tafiya ne ta je wani gari, su je gidan ƙanuwar mamanta, su je can ya je ya ganta baka sani ba. Duk kafin ya ganta ba ta yarda cewa ka ji labari ko kuma wani ya baka labari, "Ai na ga wani ya zo gunta da mota suna hira." Sai irin macen da bata da wayo, amma mata suna da wayo. So zai wahala, you understand, ta nuna maka saurayinta kai kana neman ta kuma ta ringa bayyana saurayinta, zai wahala ta yi haka. So abin da nake so in gaya maka, lokacin da mace suna soyayya, suna soyayya, sai shi wanda take tunanin cewa ya fi ka ta barka ta koma gunshi ya zo ya yi dumping ɗinta. Lokacin da ya zo ya yi dumping ɗinta, abin da mace take yi shine za ta yi yunƙuri because za ta yi akwai abin da maza ba su gane ba. Za ka ga mace tana nan tana view ɗin WhatsApp story ɗinka ta gane cewa shin kai lokacin da ta rabu da kai ka koma kana neman wata ne? You understand? Da ta rabu da kai ka koma kana neman wata ne? Tana nan tana bibiya, tana duba hoto. You understand? Tana duba hoto, tana nan boom. Maza muna da kaifin hankali ne amma bamu yawanci maza ba su da wayo. To shi kuma namiji zai yi haka ne saboda ya nuna mata cewa shi ma ana son shi, ya samu budurwa. Da zarar zai ga ya fara sa hoton mace. Da zarar ta ga hoton mace, ita kuma mace za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta ji ta lalata wancan soyayyarka. You understand? Ita kuma ta ɓoye nata kai baka sani ba. Za ta lalata soyayyanka, ta je ta ɓoye nata, ta ɓoye nata kai baka sani ba, kai kuma ka bayyana naka, kai kuma ta ji ta lalata maka. You understand? Daga nan kuma za ka ga ta fara kula ka. Tana kula ka, tana kiran ka, tana so ta yi magana da kai, ai ba ta bar ka ba ne.
Amma in ka yi magana za ka tura gidansu a yi magana aure, za ka ga ta canja magana. To ba dabara ne, saboda tana so ta riga ka aure. Ita mace in ta rabu da kai ko ka rabu da ita, ba ta so ka riga ta aure, tana so ita ne ta riga ka aure. So za ta yi ƙoƙari ta cewa ta dawo, ta dawo ɗin nan tana so ta rusa maka soyayyanka ko kuma ta ɓata maka lokaci, saboda me? Kar ka nemi wata, kar ka riga ta aure. Tana nan tana ƙoƙari. Da zarar ta yi aure, ita mace ko da ta yi aure, ba ta so wanda ta yi soyayya da shi ya samu budurwa, especially ya samu budurwar da ta fi ta kyau ko ta fi ta wani abu, ba ta so. Ita dai za ta kira waya, "Ya labarin wane?" "Ai wannan yana nan har yanzu, ai soyayyar shi ya yi kamar zai yi aure ma, abu ya lalace kaza." Alhamdulillah, ita wannan take so. Ba ta son wanda ta yi soyayya da shi ya yi aure, tana so ya zauna a haka yadda yake. Ba ta so ya riga ta aure, ba ta so ko da ya aure, ko da ta yi aure, ba ta so ya yi aure, tana so ya zauna yadda yake. To haka mata suke tunani. You understand? So za ta yi yunƙuri ran da wanda ta rabu da kai ta koma gunshi, za ta yi yunƙuri in ya rabu da ita, za ta yi yunƙuri ta dawo. Idan ta dawo, ba wai ta dawo saboda za ta yi soyayya da kai ba ne, a'a, ta dawo ne saboda bata samu wani ba. Bayan ta dawo bata samu wani ba, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana soyayya, you understand, sai ta samu wanda ya fi ka, za ta ƙara rabuwa da kai, because ita a tunaninta tunda dai ta rabu da kai kuma ka yi haƙuri ka ƙara karɓanta, to kai baka da zuciya, kai kana da rauni. To za ta dinga kallon ka a matsayin ɗa namiji mai rauni, wanda ko da a ce ta aure shi, ba ta yadda a ce tana kallon shi a matsayin namiji ba, very strong, wanda yake da masculine energy, because ka nuna rauninka, ka iya karɓan yaudara, an yaudare ka amma ka karɓe shi. You understand? So idan ta dawo, tana nan, tana nan, tana neman wani, idan bata samu ba za ta aure ka, amma ta aure ka za ta dinga kallon ka a matsayin ɗa namiji wanda yake da rauni. Ya kamata ka san wannan, very important. To shi yasa ko da a ce ta dawo, ba ta dawo ne, ta dawo tana nan tana hikima, tana nan tana tafiya da kai, amma idan ta samu wanda ya fi ka za ta rabu da kai. Ya kamata ka san wannan, very important. Haka mata suke tunani. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina, ku je ku danna min subscribing a YouTube channel ɗina, videos ɗina zafafa zai koma YouTube ne insha Allah. Allah sa mu dace.